Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Jamal, kashi na 5. Haba mai rona, haba mai rona. Me yayi zafi ba wuci ba wuta ba? Me za ki zo cikin ruwa na dukanki kamar mara galihu? Me yasa ba za ki tawakkali ga Allah ba? Kina tunanin rayuwa za ta ci gaba da zama a haka ne? Ki yi haƙuri, ki jure, ki cinye jarabawa da Allah ya maki. Ki mai da komai ba komai ba. Abin da ya faru ya riga da ya faru, babu mai canjawa. Ki fawwala wa Ubangiji komai kuma ki gode masa, domin a hakan kin fi wasu jin daɗi. Mero, ki manta komai, ki buɗe sabon shafin rayuwa. Amma ki zo ki zauna wannan ruwa mai ƙarfi na dukan ki, salon wata cutar ta kama min ke, sai ka ce mara gata. Ido na jajir kuma sun kumbura, da ka gani ka san na sha kuka har na gode wa Allah. Na dubi Inna da take daga bakin ƙofar falon, tana tsaye hannunta ɗaya riƙe da handle ɗin ƙofar falon, sannan na ɗaga ido hannuna yadda za ta ji ni. Ina gatan yake, inna? Ina galihu? Bayan na rasa kowa da komai nawa, na rasa jin daɗin rayuwa, na rasa soyayya yan uwa da masoya, na zama mujiya cikin mutane, kowa na kyamata, sai ka ce ni ce mai laifin. Inna, I'm just living a miserable life. Na kece da wani irin kuka mai taɓa zuciya mai sauraro. Inna ce ta ƙaraso inda nake zaune, bata ko damu da ruwan da yake dukanta ba, duk da ba wani isasshen lafiya ba ne da ita. Ta kamo ni, ta miƙar da ni tsaye, ta rungume ni, tana ɗan bubbuga bana kamar mai rarrashin ƙaramin yaro. Ta ce, "Tunda kina da ni, kina da komai. Mero, kar ki sake kiran kanki da mara gata ko galihu. Ni kadai na ishe ki komai, kuma matuƙar ina da rai zan tsaya miki a komai, kin ji? Ba na jin daɗi in na ganki a irin wannan yanayi. Zuciyana tana daɗa ɗaci, kuma nakan zargi kaina akan ko bana baki ingantacciyar kulawa ne. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Kai na gyaɗa mata alamar i. "To mu shiga ciki mu canza kayan nan, kar mura ta kama min wannan bayar budurwar ƙauyen." Murmushi ne wanda iyakarsa fatar baki. Inna ta ce, "Yauwa, ko kefa har kin ƙara kyau." Muka yi dariya muka shiga ciki. 2 weeks later, alhamdulillah, inna jiki dai yayi kyau, kamar ba ita ta yi wata jinya ba, har ta ƙara wata fresh. Inna ta yi dariya, "Gaskiya mun gode wa Allah. Ai da kin sani ma da aikin kika fara zuwa tunda na samu sauƙi." "A'a inna, ki bari dai na gama cika ta lada na ko." "To shikenan, dan na ke ma so kike yi ki dan huta." Na yi dariya na ce, "Kamar kin sani kuwa wallahi." Na miƙe na nufi saman center table ɗin da ke tsakiyar falon, na ɗauko wayata, na dawo kan kujerar da inna take, na zauna na fara daddannawa ina duba chat ɗina. Inna ta dube ni ta ce, "Haka dai sai a sa waya a gaba a dinga latsawa kamar wani faɗin Allah ake gaya muku. Duk ku tattara hankalinku kan abu ɗaya, ba ku so ma a yi muku hira. O ni Safiya, na gode wa Allah da lokacin mu babu wannan abu." Inna kenan, waye ya gaya miki ba a faɗan Allah a ciki? Babu abin da ba a yi na ƙaruwa, kuma ke ma yanzu da zan baki ɗaya na nuna miki komai kimis zan ji ki. Duka ina ta kai mun na wasa. Na kauce, ta ce, "Ja'ira, me zan yi da shi?" Duka muka yi dariya. Na miƙe na shiga kicin don ɗaura mana sanwar dare. Jamal ne ya dawo daga asibiti, ya wuce ɗakinsa ya yi wanka, ya canza zuwa ƙananan kaya. Ya yi bala'in kyau saboda Jamal irin mutanen nan ne wanda duk irin shigar da suka yi sai ya yi fitting ɗinsu. Dama kuma ga kyau, ga shi very calm and gentle, kuma uwa uba class, san ba shi da hayaniya. In baka zauna da shi ba zaka ce yana da mugun girman kai ne, wanda shi kuma haka Allah ya yi sa. Yan mata da yawa suna bin sa, 'ya'yan masu kuɗi da manyan 'yan kasuwa, amma shi sam babu ba su gabansa, don shi a ganin sa a soyayya ɓata lokaci ne. Fitowa ya nufi dining area domin ya ci abinci, don yau ya kwaso yunwa sosai. Buɗe warmers ɗin ya fara yi, duk babu cimarsa. Ya ja guntun tsaki ya miƙe ya nufi main falo ya zauna. A ran sai ya fara magana, "Shi yasa ni fa in momi ba ta nan bana jin daɗin girkin kowa in ba ita ta yi min ba." Mominsa ta tafi Dubai ne wajen wasu harkokin business nata. Ko me ya tuna, ya zari key ɗin motarsa a gidan da gaggawa kamar ya tashi sama. Bai zarce ko ina ba sai kamfanin da ya taba kai Mero wani lokaci da suke asibiti. Kansa tsaye ya shige cikin kamfani. Bai wani dogon bata lokaci ba ya samu information a kanta har address na gidansu. Kai tsaye wuce unguwar su Mero. Wani yaro ya gani zai wuce, ya tambaye sa gidan su Meron don ƙara tabbatarwa. Yaron ya nuna masa gidan, duk da dama ba wani sanin Meron aka yi ba don ba ta shiga gidan kowa. Yaron ma dan ɗan maƙotansu ne tab. Haiwa saman motan yayi ya zauna, sannan ya sauke wani ajiyan zuciya, yana ta kallon gidan yana ji kamar ya shiga. "Damn it, my heart wanna fuck up," ya faɗa a fili, sannan ya ɗirko daga saman gadon motar ya shige motarsa ya gida, zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Yau ma dai Jamal yana jingine jikin motarsa, ya raɗe hannayensa a kirjinsa, ya kura wa gidan su Mero ido, yana wasafa abubuwa daban-daban a zuciyarsa. Ko dai in shiga ne kawai in ce na zo duba inna ne? To amma ai in aka rabu da patient a hospital, an Ai mai kuma zai kawo likita har gida? Sannan kuma magana ce ta tsaya masa cak a makoshi sakamakon hango Mairo da ta fito daga gidansu. Da sauri ya shige motarsa ya rufe. Hango ta ta madubin motarsa tana nufo inda yake. Sanye take da dogon riga pink, an yi masa ado da wasu stones manya da ƙanana sky blue. Ta yi rolling da blue belt. Ba ta yi kwalliya ba banda powder da ta shafa a fuskarta, amma ta kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu. Tafiya take cikin nutsuwa kamar ba za ta taka ƙasa ba, kuma kanta a ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauƙi a hankali. Ya ilahi, this girl want to kill me, I guess. Da ta gefen motar ta wuce kanta a ƙasa, bata ma lura da motar ba balle ta san mutum da ciki. Bayan ta ya bi da ido yana kallonta tare da isim abubuwa a cikin zuciyarsa. Fitowa da hanzari daga motar ya kulle ya nufi gidan su Mero, hannunsa ɗaya a aljihu, ɗayan kuma riƙe da makullin motarsa da wayarsa. Ƙarasawa ya bakin gate ɗin gidan, ya sa hannu ya ɗan tura ƙofar gate ɗin ya buɗe, ya sa kai ya shiga, ya mayar da ƙofar ya rufe. Tsayawa ya yana ƙarewa gidan kallo. Tsarin gidan ya yi masa kyau domin gidan ɗan madaidaici ne, ba mai girma ba ne ba sosai. An kewaye gidan da flowers masu kyau. Ginin gidan a tsakiya yake domin komai a ciki yake kamar wani tsarin ginin Turawa. Ƙofa ya hango yana facing ɗinsa, da alama shine ƙofar da zai sada ka da cikin gidan. Ƙarasawa ya yi bakin ƙofar ya yi knocking sau ɗaya, shiru ba a buɗe ba. Ya sake knocking, sai sannan ya ji takun tahowar mutum. Ya ja da baya kaɗan ya gyara tsayuwarsa. Buɗe ƙofar aka yi. A'a, lalle marhaban da zuwan bokan Turai, bismillah shigo, cewar Inna. Murmushi ya sannan ya shiga cikin falo ɗin. Inna ta masa nuni da ya zauna akan kujera, ta ce masa tana zuwa, ta fice daga falon ta nufi wani ƙofa da alama dai kicin ne. Ƙarar falon kallo yake yi, komai a kintse yake, ga wani ƙamshin turaren wuta da yake tashi a kowane lungu da saƙon falon. Ba wani tarkace ba ne a falon, banda ƙaramin rug da yake tsakiyar falon, sai babban home theater da sofa masu kyau da kuma center table ɗin kalar rug ɗin da sofa, sai kuma manyan flower vases wanda aka ajiye a corners na falon. Yayi kyau sosai falon. Inna ce ta shigo riƙe da tire a hannunta tana tahowa. Da sauri Jamal ya miƙe ya karɓi tiren ya ajiye a kan tebul ɗin. Haba Inna, da kanki? Dariya ta ce, miye a ciki, bokan Turai? A'a Inna, ki bari sai kin gama samun sauƙi sosai. Bokan Turai, shiru shiru, ban yi tunanin zan sake ganin ka ba. Ya mamanka? Ya kuma gidan, ya aiki? Alhamdulillahi, kowa lafiya Inna. Ya kuma sauƙin jiki? Jiki yayi sauƙi likita. Waya aka yi kasan gidan nan ne? So su ya fara ya kaura zancen da cewa, ni ina jikar ki ne? Ban ganta ba. Mera ta fita can tsallaken kwalta taho da mai aiki don mun ba da cigiya ne, sai yanzu aka ce mana an samu, shine yanzu ta tafi su taho ta ba nisa ai yanzu za ta dawo. Bata gama rufe baki ba suka jiyo sassanyen muryarta tana sallama. Inna ce ta amsa mata ta ce, kaji yar halas din ta ki ambato ko? Inna, na dawo, ta faɗa da ɗan ƙarfi tana warware rolling ɗinta. Gashin ta sai walwali yake yi wanda ta tufke shi da babban ribbon. Ta ƙaraso cikin falo, turistai ganin wanda yake zaune kansa a ƙasa yana danna wayarsa. Da sauri ta mayar da belt ɗin kanta ta ƙaraso falon. Inna, sannu da gida. Yauwa, sannu mai kin dawo? Ina mai aikin ne? Mun zo ta koma daga bakin gate, wai ta ga gidan, gobe za ta fara zuwa, kuma mun gama komai da ita amma ban da girki. To shikenan, a hakan yayi kyau. Allah ya kai mu goben lafiya. Amin Inna. Ina wuni, na faɗa kamar bana so. Bai ɗago ya kalle ni ba amma ya amsa da lafiya kurum. Na cewa ina zan shiga na kwanta don na gaji sosai. Ai ke kam baki son motsa jikinki ko kaɗan, yanzu dan wannan tafiyan har kin gaji? Wallahi inna, kafa na da ƙyar ya dawo da ni, baki ji ba ne ba inna. Na wuce ɗaki. Inna ta yi dariya, kai mai ba ta son wahala ko kaɗan. Inna, ni zan wuce, sai wani lokaci. Ya miƙe tsaye. Haba likita, tun yanzu? Ni ina ta murna na samu abokin hira, saboda ita mai da bata dogon hira, gashi gidan ni kaɗai ce. Inna, ki yi haƙuri, yanzu ina da aiki, amma tun da na ga gidan za ki dinga gani na, dan ni ma momi na bata ƙasar, kin ga na samu kaka ko? Ya ƙara shi magana da murmushi. Inna ta ce, to shikenan likita, zan dinga zuwa zuba ido. Suka yi sallama ya fita. Mero kuwa tana ɗaki tana tunanin ya aka yi Dr. Jamal ya san gidan, ko dai ina ce ta yi masa kwatance kafin dawowar mu gida. Whatever, ni dai na ji sa'ida a zuciyana amma ban san meye dalili ba. Jamal tun da ya isa gida ya fada toilet ya sake wa kansa shower tare da sauƙi ajiyar zuciya. Bayan ya fito ne ya samu kaya maras nauyi ya sanya a jikinsa, ya fesa spray kala-kala a jikinsa, ya fada kan makeken gadonsa. Haka kurum yau yake jin wani nishadi na daban, ga wani unknown happiness da ya cika masa zuciya. Sai faman juyi yake akan gadon kamar wani ɗan yaro. Ko dai abin da nake zargin zuciya na ne yake son tabbata ne? Amma ko in har hakan ne, ta gaskiya zuciya na bai yi min adalci ba. Damn it, ya faɗa da ƙarfi. Wanda ce ta dawo da shi daga sake-saken da yake yi. Kabir ne yake kiransa. Hello friend, in ji Jamal. Hello likita, ya kake kwana biyu? Ko dai ta hana ka waya da mu ne? Ka fara ko? Kai ba daman a yi waya da kai lafiya, zan zo har Abuja na faɗa wa mami.
Afwan, ka yi haƙuri, ya aiki, ya Mommy? Lafiya lau wallahi, Mommy dai bata nan, ta tafi Dubai. Ha ba shi yasa na ji ka wani iri kamar maraya. Kai dai bari kawai Kabir, duk gidan ya zama mun wani iri, wani gari guda fa. Ina Sa'ida ne? Ban ji hayaniyarta kusa da kai ba. Ta tafi Islamiya ne, amma ta kusa dawowa. Ok, miya labari ne? Babu fa, shiru ne Jamal. Yanzu ma an kira ni wani aiki a asibiti. Na ce bari na taɓa kan mu gaisa. Ka kyauta, good boy, yaron mami, Jamal ya faɗa tare da dariyar tsokana. Kai ma za ka fara ne? No, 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 sai an jima, na gode. Alright, later, in ji Kabir ya faɗi tare da dariya. Ajiye wayan suka yi lokaci ɗaya, kowa da tunanin da yake sakawa a ransa. Jamal kam tunaninsa ɗaya ne na wani sabon al'amari da zuciyarsa take son bijiro masa da shi, amma ya ƙi ya karɓi tayin don shi a tunaninsa kawai wani fairy tales ne. Da ƙaramin tsaki ya ja, juya ya fara danna wayarsa, amma ya kasa fahimtar komai. Momin sai kira a ringing biyu ta ɗauka da murmushinta wanda baya gushewa a fuskanta. Ta ce, "My son, ka ƙagu da dawo ko?" "Of course, Mommy. I'm tired of these long lines. Ya Dubai, ya missing ɗina?" Ya faɗa tare da dariya. "Lafiya lau son, karka damu, na kusa dawowa kaji." "No Mommy, karki damu kanki, ki bari ki gama komai a tsanake." "I'm not more a kid. I can't take care of myself, Mom." Jamal, mominsa ta kira sunansa a cikin wani irin muryan da ya sa ya tattaro da tsuwarsa gaba ɗaya. "Na'am Mommy." "It seems that you are very happy. Share it with me, please." Murmushi ya yi ƙasa ƙasa har sai da haƙoransa suka fito. Ya ce, "Yeah Mommy, I can't hide it from you. Yau na je gidan inna, na dubo jikinta, mun ɗan yi hira kaɗan har ta ce min na gaishe ki, sai na dawo gida. Kawai na tsinci kaina da wani irin farin ciki da na daɗe ban ji ba, Mommy, kuma na rasa me ya kawo min wannan farin cikin." Ya magana kamar zai yi kuka. Mommy ce ta yi ajiyar zuciya, ta rasa farin ciki za ta yi ko me. Can ƙasa makoshi ta ce, "Jamal, yaushe ka fara bin patient gida kana duba su?" Ta murmushi tare da girgiza kai kamar yana gabanta. "Jamal, in tambaye ka mana, da ka je gidan inna ka yi tozali da jikar ta Mero?" Sosa ƙeya Jamal ya fara yi, yana wani ɗaure fuska kamar wanda aka faɗa masa labarin mutuwa. Ya gyaran murya ya ce, "Mommy, na kira ki ne mu gaisa ne. Tunda kina lafiya, alhamdulillahi. Ni zan tafi hospital, ina da patient, sai mun yi waya anjima." Jamal kenan, Allah ya kai mu anjima, ka kula min da kanka. "I will, Mommy, love you." Ya ajiye waya, ya sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "Oh Mommy, akwai ki da tsananta bincike." Ya zari key ɗin motarsa ya fice a gidan. Bangaren momin Jamal kuwa, tsayawa ce tana kallon wayan, ta yi murmushi har haƙoranta suka bayyana a fili, ta ce, "Ya Allah, ka sa zargina ya zamto gaskiya, ka sa alkhairi a cikin lamarin nan." Aiki nake yi ba ji ba gani, ni da ya gana mai aikin da muka samu, don yau Sunday ne, muna yi wa gidan kyakkyawan gyara saboda gobe Monday zan koma bakin aiki na. Sanye nake da wando skinny three-quarter da karamar riga mai hannun vest, na kama gashi na guri ɗaya da ribbon ɗin hannuna riƙe da mopper, sai goge tiles ɗin falo nake yi. Ya gana kuma tana share cobwebs na falon. Sai faman hira muke yi, amma ni hiran na dole ne nake yi saboda Allah ya yi wa Yagana wani irin surutun tsiya, tun baka so har ka fara biye mata. Gashi ni bana son surutu, amma ina biye wa Yagana sabili da tana da hazaka yarinyar, duk abin da na sata tana yi min hankali kwance, kuma kwata-kwata ba ta wuce shekaru 16 ba, shi yasa nake son ta. Yanzu ma labarin Maiduguri take bani da kuma guraren da za ta kai ni yawo lokacin weekend, sannan kuma labarin 'yan gidansu yadda suke ƙaunar junansu. Kawai talauci ne yasa ta aikata, kasancewar ita ce babba a gidansu, amma babu abin da ta nema ta rasa, kuma gata cikin danginta. A cikin raina na ce, ina ma ni ce cikin dangina. Na sauri na yi istighfari dan na san halin da nake ciki shine kaddara ta. Knocking muka ji ana yi a ƙofar falo. Na ce wa Yagana ta duba mana ko waye. Na ci gaba da aiki na, amma na bawa ƙofar falo baya ina aikin mopping. Yagana ta buɗe ƙofar, suka gaisa, ya ce mata ya zo wajen inna ne. Ta ce bari ta yi mata magana tun. Ya ce ta bar shi a ƙofa ta ƙaraso wajena. "Anti, wani ne ya zo gurin inna." Ban juyo ba, sannan ban bar aikin da nake yi ba, dan a tunanina kawai mutanen inna ne, dan na ta fara sabawa da jama'ar unguwar, kasancewar mace ce mai saurin sabo, ga raha da barkwanci, sannan kowa nata ne, kuma abin hannunta bai rufe mata ido ba. "Ki ce ya shigo mana ya gana, sai ki shiga ciki ki gaya wa inna." "To," ta ce, sannan ta nufi ƙofar. Na ci gaba da aiki na. Sallama ta da na ji ne ya sa ni tsayawa cak, dan ba shakka na gane mamallakin wannan tsadaddan murya mai sa ni kasala, mai saka ni faduwar gaba, mai saka ni na ji duniyar ta zame min wani abu daban. Ban juyo ba, still ina tsaye shirin. Shirin da na ji ne ya sa ni waiwayowa kaɗan, na saci kallonsa, na ga ya juya min baya, ya sanya hannayensa a aljihu. Sa a sama kamar mai ƙirga ceiling. Shi ya tsani ya ga mace da irin wannan dressing din in dai ba muharramarsa bace ba. Da sauri na yadda mopper din, na shiga da gudu a daidai bakin ƙofar ɗaki muka kicibis da inna da ya gana. Ya gana ta ce, "Anti, lafiya?" Ban kula ta ba, na shige ciki abina, duk kunya ta kama ni yanda Dr. Jamal ya gani da shigan nan. Na samu Bakin gadona a ɗaki ina mayar da numfashi. Na rasa me yasa nake jin nauyinsa da kunyarsa, kuma sai in dibibice. Ban san iya adadin lokacin da na ɗauka ina tunanin ba, sai ji na ya gana tana yi min magana, wai yanzu ina tana kira na. Na amsa mata da to, ina zuwa. Na sauri na ɗauko zumbulelen hijab ɗin sallata na sanya har ƙasa take kawo min, na fito falon. Inna gani, ina magana kamar zan yi kuka kuma ina turo bakina. Ki sama wa baƙona wani abin ya ci, kin ji Merona? Zan yi magana na ji kamar daga sama ya ce, a'a inna, ki bari, dan gaskiya ba kowa ke dafa abinci na ci ba. Yana magana ina kallon cikin idanuna da dara da idanunsa mai saka mutum ya dibibice. Inna ta dariya har da tafi ta ce, Merona kuwa ta iya girki fa likita, ko dan ni na yi maka ne? Ba wai iyawa bane ba inna, kawai bana cin girkin yara ne, kuma yanzu bani jin yunwa ne. Idan raina ya yi dubu to ya ɓaci, ni zai duba ya ce baya cin girkin yara, wato jagwalgwalo kenan. Tab, lallai ma fuhun na juya na koma ɗaki kamar guguwa. To masu sauraro, anan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.